Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsaka Mai Wuya, kashi na 4, na marubuciya Jamila Umar, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Washe gari ma abubuwan da suka faru duka ba masu daɗi ba ne. Daga irin mutanen da suka riƙa shigowa da sunan jaji ana mai da zancen tare da nuna ni da kuma watsewar taron biki da Salisu ya yi ba wani armashi. Ramatu ta koma gida, dama a tukur-tukur take aure. Inna Talatu kuma sabon gari take da zama. Da gida ɗaya muka zauna da su kafin yayin Ramatu ya gidan kanshi su koma can gabaki ɗaya. Su Gamba kuwa sai yamma suka koma bayan sun gama ganin duk abin da ya faru. Suka yi ma amma sallama suka ƙara gaba. To gara su sun zo ɗin ko da danganin ido ne. A gidan su babanmu su shida ne 'yan ɗaki ɗaya. Hudu sun rasu, ciki har da babanmu Alhaji Tanko. Shi ne babba, sai mahaifinmu. Sai ƙaramar su Halima, ita tana birni Iko tana auren wani babba ne a ma'aikatan kwastam. Suna da tarin yaya da jikoki. Kaf garin Zaria da kewayenta ba wanda bai san gidan Alhaji Mamadu ba. Amma an wayi gari babu mai son hulɗa da mu saboda rashi da babu, tare da tsoron kada su raɓe mu na shafa musu tsiyata kamar yadda suka sha faɗa a kaina. A kwana 3 da faruwa abin da na fita sai da na raina kaina, da kuka na dawo gida. Haka ake nuna ni dandalin matasa har da dattawa. Kemis na je siyan maganin ulsa saboda ta tasan mun a kwanakin nan. Ganin kuma jikin amma ya yi sauƙi yasa na ɗauki 1,000 cikin jarin ɗan waken da nake yi. Na je na siyo magani. Har a can kemis ɗin a gaban ido na wani ya nuna ni yana faɗin, wannan ce mai fara kafar da ake magana fa. A aure ta a auri bala'i. An ce mijinta na farko mai kuɗi ne amma yanzu ko keke bai da shi. Yanda ma na ji biyar ma ba shi da ita sai an ba shi ita. Wani na gefen shi ya karɓe da faɗin, to shi wanda aka ɗaura masa aure cikin satin nan fa shagonsa ya ƙone ko tsinke ba a fita da shi ba. Ga karaya har biyu, ga raunuka na ji ana faɗa. Ma'ana labarin Kano za a kai shi a yi masa ɗaurin wajen da ya samu karaya a cinya. Kuma yanda na ji ana faɗan kuɗi wajen miliyan 2 ake nema. Kaga shi ma ƙarshen ta sanadin jinya zai rasa komai nashi. Ina kallon cikin idanuwan matashin ya kalle ni ya zubar da yawu yana faɗin, tab, irin sa ai bala'i ne ga al'umma. Allah ya mana tsari da dangin tsiya. Maganin da ban karɓa ba kenan na dawo gida da kuka wiwi. Ina zuwa kuma na ƙara cin karo da wani abun takaicin addar ƙayya na samu ta zo. Ina shigowa ɗakin daidai tana ce ma amma ni fa ba wanda ya kira ni ballantana ya faɗa min abin da ke faruwa. Sai da baban sa Amna ya dawo yake faɗa min a gari ya ji ana ta faɗin labarin da ya zo yana tambaya ta, na ce ban sani ba. Amma tsakani ga Allah maganar mutane akan Asiya ba tamfi ba ne ba fa. Gaskiya ne, ki fa duba abin da ya faru da Abubakar. Ga wannan ma. To ko karaya arzikin baba da jinyarsa duk ita ce sila. Ke ma ga naki ciwon. Matsaloli sun ƙi su kare mana. Ni fa matsalar ta har neman shafar zaman aure na take so ta yi. Tunda har babansa Amna ya ce shi ya fara jin tsoro. Maman shi har magana ta taɓa ta sha ta yaɓa min. Na ce mata ƙashin tsiyar Asiya kaɗai take da ita. Ban damu ba, domin kuwa ba ni nake da ita ba ato kada dalilin ta aure na ya mutu na shiga uku. Ta faɗa kai tsaye babu kuma alamun tausayawa ko tausasawa a muryarta. Ƙarewa ne a ƙofar ɗakin amma na kasa ƙarasawa ciki. Amma na zaune kawai tana kallon ta. Dukkansu ba su san ina ƙofar ɗakin ina sauraron su ba. A darƙa ce ta gyara zama tana faɗin shine na kawo shawara amma me zai hana tun da dai na san shi ma auren nan sunan shi sakakki saboda ba iyayen da za su bari ɗansu ya zauna da Asiya. Maganar gaskiya kenan.
Ki tattara ki kai ta danginki can can garinmu wajen Adda ta zauna, tunda can ba wanda ya san abin da ke faruwa. Ya fi nan da labari ya gama zaga gari. A can sai ta fi samun kwanciyar hankali. Ta samu mijinta ta yi aure zai fiye mata kwanciyar hankali daga ita har mu kuwa. Amma kallon ta kawai take yi, idanuwanta har sun kawo ruwa. Takaici da bakin ciki sun saka ta kasa magana. Ni kuma sai na ji kamar takaicin nawa ma ya ɗauke ga baki ɗaya. Hawayen da duka ya rage a cikin idanuwa na na share, sannan na ƙaraso cikin ɗakin. Ina danna yanayi na. Na so na share ta ne, amma kuma son nuna mata na ji maganganun ta yasa na kalle ta ina faɗin, sannan da Rukayya. Sai yau aka zo mana? Sai ta kasa magana daga ita har amma. Ni suka kura ma ido suna nazari na. Suna nazartar yanayi na, sai kawai ne murmushin ƙarfin hali kafin na ce, amma shawara Addar Rukayya ta yi, gwara na koma wajen Adda na zauna, tabbas zai zame mun kwanciyar hankali da kukan ku baki ɗaya. Ga Habiba na san za ta kula da ke amma. Na faɗa ina kwaso jarumta zuwa saman fuskata. Jin kalamai na ya sa Addar Rukayya ta samu ƙwarin gwiwar gyara zama tana faɗin, ato, ni ma haka na gani, amma kada ki ɗauki maganar nan da wata manufa. Mafita na samo mana Hasiya da ke da mu baki ɗaya. Sai amma ce ta kawo da kai kafin ta ce, in kin ga Hasiya ta bar garin nan, to ki tabbatar ma kanki Rukayya kafa ta kafar Hasiya, sannan kafar Habiba. Na san Fati za ta riƙa zuwa duba mu, sannan Addaba za ta guje ni ba, sannan ba za ta kyamaci Hasiya ba har abada. Ita ɗin mafaka ce gare ni da ahalina. Magana ce ta faɗa ba masu yawa ba, amma masu harshen da ga mai hankali. A dar ƙayyade sai jikinta ya sanyi kafin ta taɓe baki ta ce, amma ni fa ba baƙuwar zafi ba ce, ki yi haƙuri in magana ta ta ɓata miki rai. Daga haka ta karkaɓe jakarta ta fice, dama abin da ya kawo ta kenan. Duk yadda amma ta so ta fahimci yanayi na, ban ba ta damar haka ba. Ɗakin na karkaɗe na share. Habiba na makaranta. Bayan na gama na kwashi wankin amma na fita da shi na ɗaure mata. Ruwa ma almajiri na saka suka ɗebo min. Tunda bohol ɗin na ƙofar gidanmu. Fitata kuma ba za ta yi ba saboda ko ina yi ake da ni. Na zama a barkwatance da nunawa. Kwana 5 tsakani a dafa da Ramatu suka dawo. A bakinsu nake jin Salisu da gaske Kano za a kai shi asibitin Dala a mishi ɗaurin asibiti. Hankali na duk ya tashi, dama a kwanakin nan yana raina. Kamar na je asibitin na duba shi, amma ina tsoro tare da fargabar me zai je ya dawo. Amma ban duba abin da zai iya zuwa ya dawo ba, nema Ramatu magana zuwa asibiti na duba Salisu. Ita ma ta jima ba ta ce mun komai ba, tana nazarin abin da zai faru. Amma ba ta mun gardama ba, ta shawarci da Fati, ita ma sai da ta jinjina kafin ta kalla amma tana faɗin, amma kin ga ya dace Asiya ta je ta duba Salisu? Amma ce ta ce sosai ya dace, ai mijinta ne, kuma rashin zuwan ma wata magana ce. In zai samu ki shirya har da ke aje a duba shi. Da wannan shawarar ta amma yasa har inda Talatu da ta ji ta ce za ta je ita ma, muka shirya tafiyar. Ban san yadda maganar ta fita ba har matan gidanmu suka ji. Sai su ma suka daka tsallen za su je. Na san dai bai wuce ganin abin da zai faru a can ba, amma dai ban maganta ba. Ramatu ce siyo lafiyayyen farfesun kifinta da gida muka tafi da shi. Mota guda muka samu bus. Tunda matan gidanmu su tara duk za su je. San ganin Salisu da halin da yake ciki ya koya tsoron da ke cikin raina. Shiryawa ne cikin atamfata wata ja riga da siket. Duk cikin kayan aure na da Abubakar ne, tunda a lokacin akwati shida ya min shaƙe da kayan alfarma. Sai na saka jan hijabi har gwiwata. Fuska ta fayo dama ga ta karama, sai zulumi ya ƙara ƙanƙantar da ita. Bayan la'asar muka tafi, tunda lokacin musu bawu da Ramatu ta kira ya ce ana barin shiga. Mun shiga asibitin ƙarfe 4:40, muna tafiye tiri-tiri har emergency. Bayan mun yi tambayar ɓangaren 'yan hatsari aka nuna mana. Duk jikina sai ya ƙara mutuwa. Sai ya kasance na koma baya ina bin tafiyar Ramatu tamkar nima Tsohon cikin gare ni. Manzon wanda ya hange mu ba cikin 'yan gidan Salisu ba ya je ya gaya mu sauran 'yan uwan nasu da ke can wani gefe suna zaune. Mu dai muna tsaye ne, Rama tana ƙoƙarin kiran musu bawo, muka ji muryar wani ƙanin Salisu yana faɗin, "Wa kuke nema?" Gabana sai da ya amsa ganin su rututu. Wasu ma ban san su ba, na san dai Salisu ba shi da mahaifiya, ta rasu, amma suna da yawa a ɗakin su. Sannan maman shi na da abokiyar zamanta, ita ma da ta gayyar. In na Talatu ce ta sanar da shi mun zo duba Salisu ne. Sai na ga sun fara kallon kallo, kafin su yi magana sai ga musu bawi yana faɗin, "Asiya ce da yan uwanta, dama sun mun waya za su zo su duba Salisu." Ai suna na kaɗai da aka ambata sai ya rushe sauran annurinsu. Kafin ma mu yi wani motsi, wata cikin matan nan mai ƙiba ta bake ƙofar emergency tana faɗin, "A'a, ku je kawai, mun gode. Amma ba za ku shiga da gayyar tsiyar ku ku ƙarasa mana ɗan uwa ba." Inna Talatu da Adda Fati suka kalli juna kafin Inna Talatu ta tausasa murya tana faɗin, "Asha, baiwa Allah, me ya kawo wannan maganar? Daga dubiya sai kuma zancen mu ƙarasa shi? Ai ba mu muka saka shi cikin wannan halin ba, ballanta na ce za mu ƙarasa shi." Ta faɗa tana mai kwantar da kanta. Ba wata ta tare ƙofar ba ce ta magana, wata mai ƙaramin jiki ce. Sai dai kallon farko za ka yi mata kasan jinin Salisu ce, domin suna kama sosai. Ta ce, "Ku ne sula shigar sama wannan halin, tunda suna auren yar kuce mai kashin tsiya da bala'i ta naka mana dan uwa, ga kuma asarar dukiyoyin al'umma duk ta sanadin aurenta. Me za mu ce da wannan auren?" Ta bakin ƙofar emergency ta ce, "Sai Allah ya tsine ma auren kawai za mu ce, shikenan Ikilima." Sai ga baki ɗaya matan gidanmu suka saka salati na jimamiyar da masu gulma. Ramatu ta ji jikinta ya sanyi, take kallon sanyi ne take kallo, amma sai na samu kaina da jin kunyarta. Kaina na ƙasa, ina kallon ƙasan asibitin cikin bushewar ido da na zuciya. A dafa da Inna Talatu tare da Musubawu ba inda ba su yi ba su bar mu shiga, amma suka ƙi. Bayan kuma suna ta bin mu da mugayen maganganu har hankulan mutane ya fara dawowa kanmu. Kallon Ramatu kawai ne ina faɗin, "Ramatu, ku to mu tafi kawai, Allah ya bashi lafiya." Ka sai mun magana ce ta tsaya tana ce mu, "Asiya, wannan abun da na yofa ya za a yi da shi?" Sai da na kalli kwandon hannunta sannan na ce, "Ki bawa musu bawa, in kuma zai zama matsala mu koma da shi." Ba ta musu ba, ta ja musu bawo gefe ta mika masa kwandon hannunta bayan sun yi magana. Yana ta bata haƙuri, ta ce ba komai. Sa'ad da Fati ta ma magana ya sa muka fito daga wajen da niyyar tafiya. Matan gidanmu suna baya suna ta gulma, dama abin da ya kasu kenan. A haraba asibitin muka haɗu da Sahura da 'yan gidansu. Kallon kallo aka yi tsakaninmu, an rasa mai magana. Ganin tare take da wata 'yar dattijuwar mata, Rama take shaida mai Inna Salisu ce. Ina kallon ta suka gaisa da Inna Talatu da Sa'ad da Fati cikin sakewa. Daga yanayin ta yasa na fahimci za ta yi saukin kai, ba kamar sauran ba. Cikin fara'ar ta ce, "Kun samu ganin Salisu?" Inna Talatu ta ce, "A ba a bar mu mun gan shi ba." Cikin mamaki ta ce, "A kuma ai la'asar ta gota, lafiya kuwa?" A Fati za ta magana, Inna Talatu ta riƙe mata hannu tana faɗin, "Gudun fitina ne kawai. A yi masa sannu, Allah ya ba shi lafiya." Ni dai sai na samu kaina da jahi jabi na ta sama ina rufe fuskata. Ni ma yanzu kunyan nuna fuskata nake yi ga mutane, da gaske ni ɗin annoba ce kuma ko ma na ce gobara daga kogi, maganinta sai Allah. Ina ga ta fahimci maganar Inna Talatu ya sa ta ajiyar zuciya. Kafin ta ce, "Rayuwar ce sai haƙuri. Abubuwa duk sun rikice, ni na rasa ina zan kama. Ku yi haƙuri don Allah, gobe ma za a wuce da Salisu Kano a yi mashi ɗaurin asibiti. Ku yi haƙuri da duk abin da zai biyo baya don Allah." Inna Talatu ce ta ce, "Ba komai, Allah ya sa a yi sa'a." Ta amsa da amin sannan muka wuce. Ita ma ta wuce. Tun da Sahura da gayyata sun yi gaba suna harare-harare da yada maganganu. Har muka isa gida ban tofa komai ba, duk da ana ta mai da zancen a cikin mota. Amma Adda Fati ce ta zayyane mata komai. Ta sauke numfashi kafin ta ce, "Allah ya kyauta.
Kowa jiki ba daɗi haka Ramatu ta tafi tana ƙara bani baki. Na ce mata ba komai. In na Talatu ce sai dare ta tafi gida, ta face kuma mijinta ya zo ya ɗauke ta. Bayan ya shigo ya gaida amma har ya bata 1000. Washe gari wajen misalin ƙarfe 11 na safe sai ga musu bawo abokin Salisu ya sallama da ni a ƙofar gida. Dama tun da na ji an ce musu bawo na kira na. Na saka faruwa abubuwa biyu zuwa gare ni. Ina fita kuwa ɗayan da na saka ne ya faru takarda ya miƙo min. Cikin sanyin jiki na saka hannu na karɓa. Tun kafin na buɗe na san me ke ciki. Ba wannan ne karo na farko da na taɓa amsa irin ta ba. Kafin kaifin hankali na Musubawu ya gani ya sa ya ce ki yi haƙuri ya Asiya, ki yi haƙuri, iya abin da zan ce miki kawai kenan. Amma ki sani Salisu ba shi da laifi har ga Allah kun ƙarfin sa aka yi. Murmushi na mai ciwo kafin na ce ba komai Musubawu, ka gaishe shi Allah ya ba shi lafiya. Ya amsa da amin kafin ya ce yanzu za mu ɗauki hanyar Kano. Jinjina kai ne ina musu fatan sauka lafiya. Har na shiga ɗakin amma bata fahimci yanayi na ba ko buɗe takardar ban yi ba. Na tura ta cikin jakata. Wace nake ajiye kyara kitaina. Fita ne tsakar gidan na samu Habiba na hura gawayi za ta yi wa amma koko. Sai na leƙa ɗakin Mambo na ce mata ta ara min wayarta. Ɗauka ce ta bani can wajen ban ɗaki na je na saka lamba a dafa ce da na riga na haddace na kira ta. Tana ɗauka na ce a dafa ce Asiya ce. Ban jira cewar ta ba na ci gaba da faɗin ki kira ni na Talatu ku je ku yi maganar kwaso kayana gidan Salisu saboda ya sake ni ɗazu. Ina ji ta fara salati na yanke kiran. Lambar Ramatu na saka na kira ta sai kuɗin suka a ƙari ashe ta shiga sai gashi ta biyo bayan kiran. Ina ɗauka ko cewar ta ban jira ba na ce Ramatu shi ma Salisu ya sake ni. Cikin firgici Ramatu ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kina ina ne? Ina danne kukan da na ji ya taso na ce ina gida wayar maman boy ce. Kashe wayar ne saboda duhu na ji yana mamaye gani na. Ina jiyowa muka haɗa ido da Kaltume ita ma matar gidanmu ce. Tana kallo na da alamu ta gama laɓe ta ji dukkan magana ta. Cikin son gulma ta ce ba dai shi ma Salisun sakin ki ba. Da kai na amsa mata, ba na son kwakwa zan ta yasa na wuce. Ko kafin na kai ɗakin ta fasa kururuwa tana faɗin shi kenan shi ma Salisun ya saki Asiya. Salisu ya saki Asiya. Waccan ta karɓa wannan ta karɓa har kunna amma. Ina shiga ɗakin ta ce zo nan Asiya. Ina kauce makallanta na zo na zauna a gabanta cikin kallo na ta ce Salisu ya sake ki. Kai na gyaɗa mata ban mata magana ba sai ta ce saki nawa. Ba musu na mike na je na ɗauko takardar na miƙa mata. Ta yi karatun boko da na addini kai tsaye ta warware takardar ta karanta kafin ta ninke ta yayin da take. Ni ta kalla cikin nazari na kafin ta ce Allah ya sa hakan shi ya fi zama alkhairi gare ki da mu baki ɗaya. Ciki ciki na amsa mata da amin kafin na ce na kira da Fati da Ramatu na faɗa musu. Kai amma ta jinjina mun kawai ni kuma sai na miƙe na fice. Duk suna tsakar gidan kamar jimamin gaske suke yi na miƙa ma wayarta na juya na koma ɗaki. Sai na tsiri gyara jakar kayana. Ina jin abin da ke sukar raina yana taɓa har ƙashin bayana. Da gaske kenan abin da mutane ke faɗa kaina ya tabbata. Tabbas ina da farar ƙafa. Sannan zama na ko raɓan mutane ba alheri ba ne. Salisu da Abubakar sun shuɗe daga duniya ta gabaki ɗaya. Sun zama tarihi kamar ma ba a yi su ba. Sun shuɗe saboda ba su ne da mama ɗin ƙaddara ta ba. Wata zuciyar ta faɗa